Assalamu alaikum, sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM, episode number 2 na wannan shiri mai suna Ramadan Today with Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabi Dr. Tauhidi. Jiya, Dr. Tauhidi ya yi bayani, ya shiga da mu zurfi, ya sa mutane tunani, ya bar mutane suna reflect, suna reflect. Kamar yadda tsarin shiri yake, in Doctor yi bayani yau, the next episode shi a buɗe phone lines. Yau za mu je episode 2. Muna ma Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi, sallama na musulunci. Muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Doctor, ya kake, ya iyali?
Ya azumi, ya iyalanka?
Alhamdulillah, muna nan
To Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu.
Doctor.
Jiya.
Na'am.
Na'am.
Wato jiya ka sa mutane tunani, suna reflect. Muna samun sako from across the globe. Mutane jikinsu ya yi sanyi. Yau gashi kuma Allah ya kawo ka. Za mu ci gaba. Ka ce an buɗe phone lines. Ban sani ba ko kana da ka yi aiki da rabin mintinan, sauran rabi mu buɗe phone lines. Insha Allah. Bismillah, Sheikh Dr.
Zan yi amfani da
Idris Abdulaziz.
Yes. To Allah saka da alheri. Da farko ina gaisuwa ta musulunci ga dukkan yan uwa masu sauraro daga duk inda suke. Kuma ina addu'a kai ma Allah saka maka da alheri. Kamar yadda muka alkawari jiya ba mun yi darasi, na ce insha Allahu yau za mu ba da dama wa masu kira su yi istifsari, wato su yi tambaya kan abubuwan da na faɗa ko kuma ƙarin bayani akan abin da na faɗa, ko su yi comment ko kuma su yi tambaya, duk dai mutum yana da hurriya ya haka. To kafin a buɗe phone line, ɗan abin da nake son ƙara tabbatarwa shine cewa babban abin da zai haɗa kan wannan al'umma shine musulunci. Kowa ya riƙe addinin musulunci da ƙarfinsa gwargwadon iyawansa, kuma shine addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, musulunci. Ba musulunci ba wani addinin da manzo Allah ya kira a kansa. Ko da an saka masa wani suna mai kyau, to sunan ba zai kai na musulunci ba. Saboda haka wajibi mu ne da mazanmu da matanmu da yaranmu da manyanmu mu yi alfahari, mu yi prouding da wannan suna da Allah ya sanya mana, musulmai muminai. Idan mun yi haka, wannan zai taimaka mana ya rage mana faɗace-faɗace, bambance-bambance, jin haushin juna, ko hasada, ko hikidu, ko kushe, ko wani abu. Domin duk abin da Allah ya tsara sai kaga shine daidai, shi ya fi dacewa. To Allah ya tsara mana addinin mu da sunan musulunci. Saboda haka ya fi kowane irin tsari wadda mu muka tsara ko waɗansu mutane daban da ra'ayinsu suka tsara. Tsarin Allah ya fi na kowa. Hakan nan musulunci shine addinin da za mu runguma, kuma shine za mu yi alfahari da shi, kuma shine za mu tayi da shi ran tashin kiyama. Sai sa ma Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce wanda ku yi imani ku ji tsoron Allah iyakan iyawan ku, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Kuma inna dina inda Allahil Islam, addini a wurin Allah musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ce duk wanda ya nemi wani addini ya zo masa addini ba musulunci ba, to ba za a karɓa masa ba. Saboda hakan nan addinin musulunci shine addinin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, kuma sunan mu a Qur'ani musulmai muminai, bayan shi ba mu da wani suna. To wannan shine ɗan gabatarwar da nake so zan yi. A buɗe ƙofa phone line, wanda yake ga yana da contribution ko kuma yana da tambaya akan abin da na faɗa, to bismillah. Mr. Fuadu, a buɗe layi mutane su shigo bayan ɗan wannan gabatarwa da na yi, a buɗe layi.
Masha Allah. An kana saurara yanzu nan, Kana da wani tambaya, ka kira ka zo ka jefa tambayan nan, ya so Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, ya yi muna bayani wannan episode number 2, Ramadan Today on Qibla FM. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. To, mun doki wannan kira, mun ji shuru. Muna so a mai da hankali nan a mai kiran nan, ya so dakta ya yi bayani. Na'am.
Ga wani ɗan abin da yake so mu ɗan tattauna kaɗan, Mr. Fuadu, in kafin wani ya shigo.
Na'am.
Shine halin da ƙasar mu Najeriya take ciki. Ina ganin, Mr. Fuadu, idan kana bibiyan kafafen watsa labarai musamman na zamani, za ka san halin da yanayin ƙasar mu Najeriya take ciki. Akwai ƙasashe da yawa a shekaru da suka wuce wadda bai wuce kamar mu ce 30 years ko 25 years ba, wadda muna tafiya, Najeriya tana tafiya kafaɗa da kafaɗa da su, amma yanzu sun tsere mata. Inda da mu shekara 50 yanzu ba za mu iya kamo su ba. Me yasa haka? In dan baka misali, akwai Malaysia, akwai Thailand, akwai Ingila, akwai Brazil, akwai Saudi Arabia, akwai Pakistan. Waɗannan mutane nan da shekara 100 ba ma 50 ba, ba za mu iya kamo su ba. Me ya faru ne da ƙasarmu? Me dalilin haka? Yanzu sun tsere mana fintinkau, far away. Distance ɗin ya zanto uncomparable, distance ɗin da ke tsakaninmu da su wajen development ɗinsu da progress nasu. Sun ci gaba nesa ba kusa ba, an bar mu a baya. Abubuwan da ya kamata a ce Najeriya ta wuce shi, irin su wutar lantarki, irin su asibiti. Akwai wani ɗalibi na da yake Malaysia, ya ce asibitin da yake makarantarsu kawai duk Najeriya ba irinsa. Just wannan kawai na makaranta ne, na university ne. Irin equipment da ke cikinsa da tsarin kiwon lafiya, duk Najeriya ba irinsa. Wannan fa just na makaranta ne kawai an yi shi. To in ka abubuwa da yawa an bar mu a baya, kamar yadda na faɗa, ya kamata yanzu a ce Najeriya mun wuce maganan wutar lantarki, mun wuce maganan asibiti, mun wuce magana a ce yaranmu suna zama a ƙasa, ba abun zama, babu abun rubutu, babu rufin. A kullum aka zo siyasa da su ake kamfe. To mu ba za mu wuce waɗannan ba ne? Yanzu su waɗansu ƙasashen fa sun wuce wannan. Su yanzu abin da suke magana sai dai ya zanto foreign policy ake magana, amma ba cikin gida ba. Sun wuce maganan asibiti, sun wuce maganan makaranta, sun wuce maganan ruwan sha, sun wuce maganan wutar lantarki, ma'aikatu ga sunan, kamfanoni ko ina, amma mu babu. Mu kamfanonin ma da suke da sun mutu. Abubuwan da mutanenmu na can ba suka yi maintenance ɗinsu ma an gagara. To wai me ya faru ne kan ne? Mr. Fuadu, yanzu da dan tambaye ka, me amsa guda ɗaya da zaka bani? Me kake ganin? Na san kai ba ɗan Najeriya bane, amma dai you know what is going on. In aka tambaye ka me ka wannan problem ne muka ci baya har yanzu, wadda ƙasashen da ba su kai mu ba su zo sun wuce mu, sun buge mu. In ka je tun daga airport da kai mamakin waɗannan ƙasashe, tun baka shiga cikin gari ba, tun from the airport da gane cewa the difference din. Kuma shugabanninmu suna yawo, suna zuwa, suna gani, su dawo, amma mu kuma duk ba abu ɗaya da ya canja. Kai kana ganin me wannan matsala ne ka?
Doctor, first thing da zai cross my mind shine corruption by the leaders.
Wato dai shugabanci kawai. Shugabanci.
Rashin kulawa da abin da ke damun al'umma.
This is answer. Wato akwai rashin shugabanci na gari, kuma duk al'umman da bata da shugabanci na gari, to ai babu kuma. Shugabanci shine kawai matsalan mu. Da mun samu shugabanni masu hangen nesa, masu kishin ƙasa, masu tunanin al'ummansu ba tunanin kansu ba, wallahi da mun wuce haka a yanzu.
Da mun wuce wannan tuntunin. A cewa ɗan Najeriya yanzu abin da zai ci ma yana masa wahala. Wai sai mun jira an kawo mana abinci, shinkafa daga Thailand, daga Pakistan, daga India, Brazil. Haba, haba, haba! Ba ka ganin wani abun kunya ne gare mu? Ƙasanmu ga arziki, ga yawan al'umma, amma duk an bar mu a baya. To, ga wani ya shigo.
Ga wani ya shigo.
Bismillah.
Salamu Ya suna, daga ina ke kira?
A ɗauki nan mu ɗauka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad, Suleiman ne daga ƙasar Togo.
To, dan uwa, kana da minti 1 a shirin Bi da Sabo domin wasu kuma su shigo. Go ahead.
Gaskiya yau ba lokaci. Ina wa malam barka da zuwa.
Ina To, mu ƙara kwata mana, sai ya zanto maimakon minti 30 sai ya zanto minti 45.
Malam godiya. Ya zama 45.
Mu je 45 mana.
To, shi ke.
Yawwa, 45 minutes, yawwa. Malam Suleiman, muna jinka daga Togo.
Na'am.
Malam, ina maka addu'a Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye.
Amin, amin Suleiman, mun gode, mun gode Suleiman.
Ina da tambaya ɗaya.
Bismillah, bismillah, muna ji, go ahead, tafaddal.
Sai dai ina so in gaskata maganar da kai jiya da tsokacin da kai akan wannan mutumin da aka kashe a jihar Zamfara.
Yes, Malam Abubakar Mada, Abubakar Mada.
Malam Abubakar.
Wanda aka yi masa yankan rago.
Gaskiya gaskiya ne 100%, inda akwai 200% ma haka nan ne abin yake.
That's right.
Domin lokacin da aka kasa Malam Usman Buda, waɗannan shugabannin kungiyoyi da suke magana, wallahi ba ɗaya da ya fita ya yi magana a kansa, don ba 'yan kungiyoyinsu ba ne abin da suke.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ka Suleiman, Allah ya maka albarka, wallahi ka tuna mini. Kaga ka san shi akan tauhidi ma aka kashe shi, akan tauhidi ba.
Akan to ka gani.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aka yi masa kisan gilla a gaban 'yan sanda, a gaban jami'an tsaro, a kasuwar Sokoto, bawan Allah na mahauci. Amma waɗannan shugabannin ƙungiyoyi ɗin nan suka shiru abunsu. Me yasa? Ba ɗan ƙungiyar su ba ne. To kaga daga nan zaka gane ƙungiya sharri ne, ba wadda ta sani sai nata. Akwai bias a ciki, akwai selfishness a ciki, akwai me da ka ce masa ne, me da ka ce abu ne, sectarianism na zaka ce masa ne, me da ka faɗa ne, ka me da ka mai abu.
Shine.
Gashi wannan fa kisan wulakanci aka yi masa, kuma akan addini aka kashe shi. Shi yanzu wannan ma an jefa an yanka shi ne, ba a san ma dalilin da yasa suka yanka shi ba.
Subhanallah.
Me yasa? Suna zargin sa da yana goyon bayan 'yan ta'adda ne, Allahu alam, ba sani ba. Sun dai masa kisa da ta'addanci. To amma wannan fa gashi karara fa akan musu suke kai maganan matsala ta lokacin ma ina kurkuku na ji cewa akwai wani ana ce masa Usman Buda. Kawai suna fa debate ne, kaman wani suna discussion ne da wani, kaman suna argument ne da wani akan wannan matsala. Kawai aka ce ya zagi Annabi, nan take aka kashe shi.
Ya salam.
Duk shugabannin ƙungiyar nan suka yi gom. Me yasa? Suna ganin ba dan ƙungiyar su ba ne, musamman ma suna ganin ya mutu ne akan matsalar da ni ne na taso da ita. To me yasa wadda yayi akan matsalar da na taso da ita wani har ya zo ya mutu akai za su yi magana akai? Suka yi shiru abun su. Amma yanzu ka gani kowa magana yake, kowa magana yake, da yaro da babba, suna ce ba su yadda ba sai an ɗauki mataki. Eh, muna so a ɗauki mataki, daidai ne. A ce ba a yadda ba, daidai ne. To amma ya kamata in aka yi wani ma haka wadda ba ɗan ƙungiyan ku ba amma musulmi ne, to ku yi irin wannan.
Gaskiya ne.
Wani abin da muke so kenan, kaga an nuna justice.
Gaskiya ne.
An yi adalci. Amma kada kawai ku ce ɗan ƙungiyan ku ne shine in an taɓa an taɓa mutum, wanda ba ɗan ƙungiyan ku aka taɓa wannan ba taɓa mutum ba. To wannan shine sharrin, wannan shine ake ce masa ƙungiya da ƙungiyanci. Shine wannan sharrin muke so mu kora cikin al'umma, dan kan al'umma ya haɗu. In ni musulmi ne, kai musulmi ne, in an taɓa ka an taɓa ni, in an taɓa ni an taɓa, kamar da manzo Allah, al-muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Musulmi dan uwan musulmi ne, baya bayarwa a cutar da shi, shi ba zai cutar da shi ba, baya juya masa baya. To amma yanzu ana juya musulmi baya, ana juya masa baya saboda ba dan ƙungiya ba ne. To wannan sharrin ya riga ya kafu kuma yana ci gaba. Al'umma ba za ta taɓa yin ƙarfi ba kai.
Suleiman Togo, Allah ya maka albarka.
Amin.
Wallahi ka tuna mun wannan abin da ya faru. Allah ya saka maka.
Amin, amin. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Har ya sauka ne?
Assalamu alaikum.
Eh, shi ya sauka malam. In yana da dama ya sake kira.
To ya sake shi kira.
Ya suna
Very important.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, ina ma Da fama.
Muna jin ka. Yawa, wa yake magana kuma daga ina ne? Ba mu ji sunan ka ba, mu san kuma daga ina kake magana ba.
Na'am, sunana Ahmad Bala daga jihar Gombe, Najeriya.
To Ahmad Bala, ka ji abin da muke tattauna jiya ne muka yi darasi akan cewa babban musibar da take gallaban musulmi a yau ita ce ƙungiya da kungiyanci, wadda manzo Allah ya yi gargaɗi akan rabuwan wannan al'umma. Qur'ani ma ya yi gargaɗi a kai. To shine jiya ba mu samu daman ba da daman abin, muka ce to yau za mu buɗe ƙofar telefon kowa ya yi magana. To ba to ci gaba, to ci gaba tunda ka saurara, to tunda ka san topic din ma samu maudu'in, ci gaba, go ahead.
Go ahead. Yi magana.
Muna jin kamar Bala daga Gombe State.
Nan ban Gombe bai da kyau. Ya samu matsalar network.
Subhanallah. To zai sake kira. Zai sake kira.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To kafin ya shigo barin ci gaba wannan sabon topic din.
Na'am.
Maganan rashin ci gaban Najeriya. To.
Muna jin, doctor.
Na ji kaman wani ya shigo ne, kaman wani ya shigo ne.
Wani ya shigo, mu ɗauko shi ko.
Eh, a ɗauke shi mana, mutum ya shigo a ɗauke shi mana, a ɗauka.
Salam, ni ne na sake dawowa, Mr. Fuad.
Daga ina?
To Malam Bala, bismillah, bismillah. Oh, Suleiman ne daga Togo, yawa ci gaba. Ai mun baka ita dama. Ai ka ta da important point ne, je ka gaba Suleiman.
Malam, Tambaya.
ci gaba kawai, mun baka lokaci.
Kafin kai ga tambaya ta.
To.
Ka san shugabannin da ke magana akan wannan malamin da aka kasa yanzu. Ka san waɗannan 'yan buya bayan maza ba su harbi sunna, ka san ba su suke magana yanzu ba?
To suwa suke yi?
So 'yan wannan Jos na Jos din ba sa magana akan wannan matsala.
Ya za su yi magana, ɗan ƙungiyar su ne? Ai saboda na ɗaya ƙungiyar ne, na ɗaya ƙungiyar ne, na ɗaya ƙungiyar ne. To ka ga Malam Suleiman, ƙungiyar ma kenan wadda ta kasu kashi biyu, wadda an taɓa ɗayan tana ganin ba taɓa nata ba. Ai kamar na Jos suna ganin su ba nasu ba ne, an taɓa na 'yan Kaduna ne. To kaga da haka su suka yi gum abun su, bai shafe su ba. To su ɗin ma yanzu inda wani ma za a taɓa ɗan Jos ɗin, su ma wancan 'yan Kaduna su sai yin shiru, bai ba taɓa nasu ba. Wannan ai shine sharri. Duk magana haɗuwan da ta haɗa mu na musulunci, wannan ba haɗuwa ba ne a wurin su. Haɗuwa ita ce ta ƙungiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma fa Malam Suleiman, gaskiya kana da hange. Haka ne? Ai duk ina bibiya, ina ga masu magana din. Ina magana. Kaga yanzu ita wannan ƙungiyar, shugabanta yayi magana na ƙasa, sakataranta na ƙasa yayi magana, malamanta ma duk suna ta magana akan wannan kisan da aka yi. Amma wancan sun yi shuru abunsu, ba nasu ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, akwai aiki.
Malam, sai
Wala tanaza'u fatafshalu wa tashaba rihukum. Allah ya gaskiya.
Sai tambaya.
Kaga dai wannan ai kisan zalunci aka yi masa ko? Kisa ne na zalunci. Aka zo aka ɗauke shi, aka je aka yanka shi. To kamata yi a ce kowane musulmi ya ji zafin abun. Ba wai sai ɗan ƙungiyan kawai ba. To amma yanzu da ke ƙungiya da ƙungiyanci ya shigo, waɗanda suke magana a kai kawai su ne 'yan ƙungiyansu. To kaga wannan ita ce illa, wannan ita ce cuta da ta same mu. In ba ta warke ba wannan cutan, to ba za mu ci gaba ba a addinin nan. Ci gaba Malam Suleiman, ina jin ka. Ci gaba Suleiman. Suleiman.
Shine akwai wata aya da cewa waltakun minkum ummatan
Ummatun waltakun minkum ummatun, na'am, yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ci gaba.
Sai ina ganin su waɗannan malaman ƙungiyoyin suna ƙoƙari su kafa ƙungiya a cikin wannan aya, ko kuma ko mu da ba mu yi karatu ba.
Mun san waɗanda suke yi wannan yaudara suke yi, kuma ba za su iya kawo dalilin da ƙungiyoyin sahabai, babu wanda ya kawo ƙungiyar da wani sahabi ya kafa, amma suna ƙoƙari sai sun kafa ƙungiya akan wannan ayar. A cikin wannan ayar sai sun fitar da ƙungiya, har ma da sakataren shugaban sakataren ƙungiya na kasa, shi Sheikh Kabir Gombe da kansa yana ƙoƙarin cewa sai ya fitar da ƙungiya akan wannan ayar.
Na ji shi, na ji shi. Wallahi ka yi gaskiya. Na ji shi nema da kaina yana ƙoƙarin ya kafa ƙungiya, da kare ƙungiya a ciki. Amma kuma yadda son zuciyar ba dai samu ba, shine a gaba ai a cikin wannan suran da kanta aka ce kar ku rarraba. Ko gane ba ne? A gaba. To ashe kenan kaga ka yi ƙoƙarin kafa hujja da wannan aya, kaga wannan son zuciya ce. Son zuciya ne. Ni ma na ji shi yana ta ƙoƙarin karewa, na ji shi. Na ji shi sarai, na ji shi. Yawwa. Kenan kaga idan aka biye masa, zai zama Qur'ani kenan yana warware kansa. Nan ya ce kar ku yi ƙungiya, a gaba kuma ya ce kar ku yi. Ko a gaba ya ce kar ku yi ƙungiya, a baya kuma ya ce ku yi. To kaga wannan shine matsala. Wannan shine matsala. Yawwa, wannan shine matsala. Ai wannan aya din tana cikin Suratu Ali Imrana ne. Da Allah ya ce, "Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun." Bari mu fassara ta. To amma a gaba kaɗa, a gabanta, kaga wannan aya ta 104 ne ko? To aya ta 105 sai Allah ya ce, "Wala takunu kallazina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'a
ya samu. Na'am.
Ulaika lahum azabun azim." Ka duba fa, ayoyi ne ga sunan. Kaga kenan wannan aya ta ce ayi ƙungiya, wannan kuma ta ce kar ayi. Kaga kenan ana gwara Qur'ani kansa da kansa. To bari mu fassara su duka ka ji. Fassara na gaskiya, ba ka fassara na magudi ba, ba fassara na son kafa ƙungiya ba. Allah ya ce, "Wal takum minkum ummatun," a samu waɗansu mutane, su ne umma, society, group, wasu mutane, yad'una ila alkhairi, su riƙa kira zuwa ga aikin alheri, wato shine zuwa ga musulunci. Wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da aikin kyakkyawan aiki. Wa yanhauna 'anil munkari, suna hani ga munanan abubuwa da shari'a bata yarda da shi ba. Sai Allah ya ce, wa ula'ika, masu wannan aiki, humul muflihun, su ne yan aljanna masu samun rabo. Ka ji wannan fassara? Sai Allah ya ce to, wala takunu, kar ku kasance kaman wa, kallazina tafarraqu, wanda suka rarraba, suka rarraba, suka yi kungiyoyi, waktalafu, suka saba tsakaninsu, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji da dalilai sun zo musu na hana rarraba, na hana yin kungiyoyi. Allah ce kai, wa ula'ika lahum azabun azim, waɗanda suna da azaba babba a kansu. To ka duba don Allah, in ba son zuciya ba, ya za a yi ayoyi guda biyu a jere, ɗaya ta 104, ɗaya ta 105, a ce wannan tana ce a yi ƙungiya, wannan kuma tana cewa kar a yi? Kai ka san akwai son zuciya a wannan gurin. Ashe wannan aya ta farko ba tana ce a yi ƙungiya ba ne. Yau dan mun tashi muna wa'azi shine kawai mun yi ƙungiya? Yanzu ni da nake wa'azi, me ƙungiya ta? Imam Malik yayi wa'azi, me ƙungiyarsa? Buhari yayi wa'azi, me ƙungiyarsa? Su Abubakar, su Usman, duk sun yi wa'azi, me ƙungiyarsu? Kaga ƙarya ne, ƙarya ne wannan fassara, ba daidai ba ne. Ba, to an ce ƙungiya, to wace ƙungiyar ce? Wace ƙungiyar ce? Su ma tasu ma kashi biyu ce, A din ne ko B, wacce ce wa Allah ya umarni da ita, wacce ce? Ta Jos ko ta Kaduna? Wai ta Kaduna ko ta Jos, wacce ce? Ashe kaga ba magana ne na ƙungiya ba. Duk wanda za su yi wa'azi su tashi su yi wa'azi. Wa'azi ba yana cewa dole sai kai ƙungiya ba. A babu, son zuciya ne wannan. Ai ni ko ni ma na ji shi, ni na ji shi. Na ji shi, nace to wannan abun da za a samu waɗanda ba su da karatu su ne da a rikitar, a yi fassara ba daidai ba. In ka ce ƙungiya ne, wace ƙungiya ce? Ba gaya mana sunan ta Qur'ani. Wacce ce? Ga kungiyoyi nan da yawa. Kowa zai zo ya ce tasa ne ai. Kowa idan ya fito zai ce tasa ce. To wacce ce a ciki? Ko kowa ya ta yi?
Ɗan ɗarika ma.
Har 'yan ɗarika ma, har 'yan shi'a ma.
To.
Har 'yan tabligi ma, har 'yan ikhwan ma. Allah ya kiyaye. Wallahi Malam Suleiman, Allah ya saka maka da alheri. Kan Suleiman gaskiya, well done.
Well done. Kana da ƙoƙari gaskiya.
Gode masa.
Malam, Allah ya kiyaye ka, muna ta addu'a
Allah kai ma Allah ya kiyaye ka, kai ma Allah ya kiyaye ka. Malam Sulaiman daga Togo. Allah ya saka, Allah ya saka.
Amin, amin.
Wannan ayoyi suna cikin Suratul Ali Imrana ne, wanda ke so ya je ya duba. Yawa, suna cikin Suratul Ali Imrana. Na'am.
Kuma assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, daga na?
Wa alaikum salam.
Mustafa.
Amin, amin.
Sunana Kamal Abdullahi daga Bauchi.
Bauchi. To Malam Kamal, welcome to Kibla FM. Doctor na jinka.
Ina gaida Mustapha Ado, ina gaida dakta, ina gaida dakta. Allah kare mana shi, Allah kare mana shi.
To, na ce ba, ka ji abin da muke tattaunawa?
Na ji abin da ake tattauna, dakta, na ji.
To dan uwan da ya sauka ya ce ya ji waɗansu malamai ne suna karanta wannan aya, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, akan cewa ƙungiya ne. To kaga aya ta gaba.
Wallahi malam, haka Wannan zalunci
Zalunci ne, amma ka san wani abun mamaki ma kuma? Ka san wani abun mamaki? A aya ta 102 kafin ma a je wannan, Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ka ji ba, gaban ayan da bayan ta duk yana hana rarraba. Yace wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu akan igiyan Allah guda, shine musulunci, kar ku rarraba. Waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah ya a gare ku, da kuna rarrabe. Allah ce iz kuntum a'da'an, da kuna gaba da juna, kungiyoyi. Wato kafin zuwa musulunci kenan, wannan ƙungiyar Ausu da Khazraj haka suka zanto, ga Ausu ga Khazraj suna ta gaba da juna. Kuntum a'da'an, kuka zama abokan gaba. Fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya tara zuciyanku ya haɗa ta wuri guda. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, ku waye gari kuna ƴan uwan juna, addini ɗaya shine musulunci. Wanda da wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da kuna gefen wuta ne, ya rage ne kawai kuka mutu ku shiga wuta. Fa anqazakum minha, sai Allah ya tsamo ku daga wutan nan ya kawo muku musulunci. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, hakan Allah ke bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtadun, da ku shirya. To sai aka ce wal takum minkum ummatun, kuma kenan kaga ayan nan ta ce kada yi ƙungiya, kada rarraba, sai kuma da aka zo aka fassara wal takum minkum ummatun, sai aka fassara ta da ayi ƙungiya. Don Allah, don Allah, yanzu wannan ba son zuciya ciki? Ba son zuciya?
Dakta, shine wannan zalunci, shine zalunci, suna abun da suke faɗa shine zalunci.
Dakta, kun son zuciya ciki.
Dakta.
Son zuciya.
Allah Ubangiji ya
Son yanzu tambaya ɗayan kai musu, tambaya ɗaya kawai in kai, kana ji ko, wanda babu amsanta. In ka ce to malam, wannan aya da ka jawo wal takum minkum ummatun, kace ai ƙungiya, mu tambaye ka, da kai da manzon Allah wa fi fahimtanta? Wa fi fahimtanta? Ka ga baka isa ba dai ka ce manzon Allah da aka saukar masa da ita, aka yi masa wahayinta, ka ce ka fi shi fahimta. Don ka ce ka fi shi fahimta, ba ko wani abu da zai taso ko mummuna. To idan ka yarda manzon Allah ya fi ka fahimta, me yasa bai yi ƙungiya ba? Shi bai ya fahimta ne ya ki aiki da abin da ayan take karantarwa.
Na'am.
Wato ya fahimta ya ki aiki, yanzu kai ka zo ka fahimta kake aiki da shi, ko bai fahimta ba ne? In ka ce bai fahimta ba, ka faɗa rami. In ka ce ya fahimta ya ki aiki da ita, ka faɗa rami. Mafita kawai shine ayan ba tana ce ayi ƙungiya ba ne. To shikenan, ka wanke kanka, ka wanke manzon Allah, magana ta kare, ka fita cikin fitina. Amma in ba haka ba, duk yadda kai ka faɗa cikin fitina. In ka ce bai fahimta ba, a ce ah, manzon Allah bai fahimta ba, wato kenan kai ka fahimta, wato ka fi manzon Allah ilimi kenan ko shi bai gano ƙungiya ba ne. In ka ce kuma ya fahimta, oh, yayi tawaye kenan ma Allah, Allah ya ce ƙungiya shi ya ki. Kaga duk is very very dangerous wannan fahimta din. To mafita kawai shine ayan ba tana ce ayi ƙungiya ba ne, tana ce a samu masu karantarwa ne wanda su kira zuwa ga musulunci, suna hani ga kafurci, suna hani ga shirka, suna umarni da kyakkyawan aiki. Waɗansu ne ba samu rabo a kowane zamani ne kawai. Zamanin sahabbai ne, zamanin tabi'i ne, zamanin tabi'i tabi'i ne, zamanin mu ne, a mai zuwa tashin kiyama ne, kowa kawai ya tashi ya wa'azi ya karantar, iyakar ta kenan, ba sai an yi ƙungiya ba. Duk wanda ya fassara wani aya da ƙungiya mai son zuciya ne kuma zalunci ne.
Dakta, dakta, Allah kare mana kai, Ubangiji ya kare mana kai, Allah ya kare
Na'am. Amin, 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 dan uwa, ya kare mu gabaki ɗaya. Mu kan mun yi alkawari sai mun bayyana gaskiya, insha Allah sai mun bayyana gaskiya. Yawa,
Dakta, na Na yi karatu a makaranta, na zanna a makarantar ka na shekara 6.
Na'am. Allahu akbar.
Na zanna shekara 6. Wallahi
Haya Islami kai ko NCE kai? Wanne fanni kai? Haya Islami, eh, na gane, eh, na'am.
Haya Islami.
Eh, na'am, na'am.
Suka yi wa'azin ƙasa a Bauchi, da aka je wajen seminar da suka ana fara karanta ayoyi nan da nace Allah sarki, wai suna ga wai su yanzu har a yau za su iya faɗan wani magana ya zamo ba za mu gane me ake faɗa ba. Sun makara.
A to.
Wallahi muna Ubangiji ya daga mu wasu, wallahi sun makara.
Sun makara. Sun makara.
Sun makara. Mun Allah ya nuna mana ƙaryansu a bayyane, son zuciyarsu da zaluncin su.
Yanzu Yau ɗin nan kana ji ko yau ɗin aka turo mu tafsirin wani malami a Bauchi da ya je daga ɗaya ƙungiya ɗin da 'yan gargajiyan Jos. Wallahi ka san mutanen nan su gaba ɗaya ma, wato kusan maganganun da suke faɗa ba sa tunanin cewa anya idan mutane suka fahimci wani abu za mu ji kunya. Ba sa tunani. Ka ji mutum ya sai koram yake ta yi, yana ta yaban gwamna, yana ta yaban gwamnati, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Shi ga lokacin talakawa abin da za su ci sun rasa, abin da za su sha sun rasa, wutan lantarkin ma babu shi, shi kuma ya zo yana ta yabo, yana ta yabo. To yanzu wannan bai tunanin talakawa su bai tunanin talakawa ce wannan an bashi nasa ya ci rabonsa ne, don haka ya so kowa ma ya mutu tun da shi ya samu. Su ka san ba sa gudun abun kunya fa. Sai sa in da su faɗi magana ba sa ma tunani shi muka faɗi wannan magana anya ba abun kunya ba ne gare mu. To ba sa tunani, duk abin da ya dace da son zuciyarsu wallahi faɗa suke, faɗa kawai suke. Sai sa suke ta abun kunya.
Maganganunka da kake faɗa mana, wallahi gaskiyanka muke ƙara yake ƙara fita mana a bayyane. Akwai masu yaƙi da Akwai masu yaƙi yanzu kan sai yanzu suka fito mana a fili, abun sai ya zama ba sa ma gane me suke faɗa saboda idon su ya rufe.
To, alhamdulillah. Ya rufe, ido ya rufe.
Ta mutu a zo a yi wasa. Kura ta mutu a zo a yi wasa. Ai yanzu mun samu dama mace, wallahi wannan abun tausayi ne, wallahi abun tausayi ne.
Abun tausayi. Na ce maka wannan malamin da na gaishe, wallahi tausayin sai kama ni, tausayin sai kama ni, na ce kai.
Wanda suka yi samina, da aka yi samina malam, da aka yi samina sai ya zamo wanda da muna mai kyakkyawan zato, wallahi da muna mai kyakkyawan zato, dan akwai kadiyoyin da suka faru da yawa wanda malam ka bashi kariya. Ne ka
An bashi kariya so eh.
Wai sai zama wai a ce wai a sai aka da ya zo Bauchi, a tun da ya zo Bauchi nan ne muke ga a nan ne suka yi yawa waɗanda suke ce ai babu ƙungiya, in baka yi ƙungiya ba ai kana da ƙungiyar ka masallacin ka. Nace a wannan zalunci ne kuma Allah isa shine suna abin da kuka yi ku zalunci.
Ka san abin da suke cewa?
Ku zalunci.
Wai ka san abin da suke cewa da suka rasa abin da su faɗa, su ce wai kungiyan da ba ƙungiya, wai yan kungiyan da ba ƙungiya. Ka ji magana ta jahilci. Haka suke faɗa, wai yan kungiyan da ba ƙungiya, ai su ma ƙungiya ne. To ka kira sahabbai yan ƙungiya, ka kira su manzo Allah yan ƙungiya, ai su ba su da ƙungiya ko? To ka kira su yan kungiyan da ba ƙungiya, ba shikenan ba ne? Ai mutum ya san abun ta faɗa, bai san ta mayarwa ba. Saboda mu ba mu yi ƙungiya ba, kace mana yan kungiyan da ba ƙungiya. To ga yawa sahabbai ma haka, kace yan kungiyan da ba su da ƙungiya, dan ba su da shi. Ga yawa manzon Allah haka, tunda shi ba bai da ƙungiya, kace dan kungiyan da bai da ƙungiya. Ga ya faɗa, ga ya masa ka isa in baka bar musuluncin ba. San zuciya ne, san zuciya ne wallahi.
Allah Ubangiji ya kare ka.
Kai yanzu ba ana gane su ba, kai ana fa ganewa, gari fa ya waye fa wallahi. Mutane shi yanzu wannan malamin ka gane da aka turo mu, da na dubi comment na mutane, da na dubi comment na mutane sai ana ce masa dan koram, dan raraka, dan koram, dan raraka. Da ce ta wata ce alhamdulillah yanzu mutane sun fara ganewa.
Yanzu akwai wanda muna magana da wani sai ke cewa ai ba a raba ba, ba a raba ta. To ai mun ji maganar shugaban ƙungiyar ku na Kaduna, mun ji na Jos, kuma kun ce ba raba ba. Kai magana ai kun yi wani abun tausayi wannan, kun tona kanku asiri nan wannan ma. Shi ya ce kowa ya zauna a gidansa, wannan ya ce a'a.
Ya ce kowa zauna a gidansa, ya ce kwarya ta bi kwarya. Ka san abin da ke nufi da kwarya ta bi kwarya? Kwarya ta bi kwarya, ka san abin da ke nufi kwarya ta bi kwarya? Yan Jos su bi shugabansu, yan Kaduna su ma su bi shugabansu, kwarya ta bi kwarya. Ba za a haɗu ba.
Sun bi magana da sun gane maganar dakta shine a yi karatu a gane, a duba menene masu dalilai na ƙarfi idan aka yi yawa. Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Amin, amin.
Masha Allah.
Eh, gaskiya ne, Allah saka. Good contribution. Good.
Gaskiya ne.
Mr. Bada ɗauko wani.
Ya wani kuma na.
Mutane suna ganewa, mutane suna ganewa.
Salamu
Yanzu mutane musulunci kawai suke so, ba ƙungiya ba. Musulunci suke so. Wala ba ƙungiya ba. Kai ƙungiya an batta ai.
Wa alaikum salam. Ya Ake kira?
Tsohon yayi ne.
Mr. Fuad, ina kira daga Kebbi State of Nigeria.
To dan uwa, welcome to Qibla FM.
Bismillah.
Dakta na saurara, yana jinka.
Masha Allah, Dakta, ina maka fatan alkhairi. Ni
Na gode, Allah saka da alheri. Na gode.
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ƙoƙari da kuke yi, Ubangiji Allah ya sa yana cikin mizanin kyawun ayyuka.
Amin ya Allah, amin, amin, amin ya Allah, amin, amin.
Allah Ubangiji kuma ya sa aljanna ta zama makoma gare mu baki ɗaya.
Amin ya Allah, amin, amin wallahi, amin.
Mr. Fuad.
Amin.
Mr. Fuad, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mr. Fuad, Allah ya saka maka.
Amin ya Rabbi. Amin.
Na'am.
Mr. Fuad, ana maka addu'a.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Muna Da gaske da wannan shirye-shirye da dakta ke gabatarwa.
To, alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma Alhamdulillah, dakta, ka yada muna torchlight kuma muna ganin hanyar insha Allah.
alhamdulillah. To alhamdulillah. Yanzu ga maudu'ai guda biyu, ba mu san me da ka ce a kai ba. Ɗaya maganan ƙungiya, ɗaya kuma maganan rashin ci gaban ƙasar mu Najeriya. Wanne ya kamata contribution a kai? Rashin ci, na ce ga topic guda biyu. Ɗaya kan maganar rashin haɗuwan kan musulmi ta hanyar ƙungiyoyi. Na biyu kuma rashin ci gaban ƙasar mu Najeriya. Ga ƙasashe da yawa ƙanana sun zo sun wuce mu nesa ba kusa ba, wanda daga nan zuwa shekara 100 ba za mu iya kamo su ba. Ko kana da abin cewa kai?
Kwarai ko dakta, ina Musamman akan Na'am, ina da abun cewa dakta, musamman akan abin da ya shafi magana ta ƙungiya.
Topic ne guda biyu. To bismillah. To ci gaba.
Alhamdulillah, inda aka fito malam, mun tasirantu musamman akan abin da ya shafi kungiyanci. To amma malam, musamman maganganu da kake yi da jawabai akan matsalan ƙungiya da kungiyanci. Wannan abu ne wanda ƙwarai da gaske ya haska muna, wanda da can idan muka yi malami kaza na ƙungiya kaza da muke ciki, idan ya yi abu ko da kuskure ne, idan aka taɓa shi kan wannan kuskuren muna jin ba daɗi. To amma Yanzu ga irin abubuwan da dakta ke jawabi na maganan kungiyanci, ƙungiya da kungiyanci, wannan abun ya sa ko da a ce malami ne wanda muna da soyayya tsakaninmu da wannan ƙungiyar da yake ciki, ta kai yanzu in har tattare da shi, in aka yi faɗi wani abu na kuskure da shi, irin da muke ji can da mu ji ba daɗi an taɓa ɗan ƙungiyar mu, yanzu za mu ji ba mu da wani damuwa saboda mun san kuskure ne kuma babu wani ɗan adam da ya wuce wannan kuskuren.
Allahu akbar. Amma in yayi kuskure Ya wuce kuskure. Very good, very good, good understanding, very good. Haka ne, gaskiya ne.
Wanda can da dakta, abin da kenan can da ba haka nan ba ne da, ko da mun
Ba haka ba ne da, ba haka ba ne wallahi kai.
Ko da mun fahimci cewa kuskure ne can da, mukan ba su kariya saboda yan ƙungiyar mu ne.
Allahu akbar. Ka ji ko Mr. Badu? Kana ji ko?
Muna ji, muna ji.
Da irin Kake dakta, sai muka fahimci cewa wannan abun fa ba addini ba ne.
Mr. Fadu.
Ba addini ba ne kwata-kwata.
Kaga magana ta ta jiya ko? Kaga magana ta ta jiya ko, Mr. Fadu?
Gaskiya magana na fitowa.
Kaga magana ta ta jiya ko? Nace wani zai iya fitowa malami yayi magana. Barin karisa. Wani malami zai fito yayi magana. Magana nan da ya faɗa gaskiya ne. Amma wani dan ƙungiya da ya fito ya ce ba gaskiya bai kalubalance shi saboda ƙungiya. Wani kuma dai zo ya faɗi abu ba daidai ba, ba daidai ba, amma wani dai zai goyi bayan akan haka saboda menene? Saboda dan ƙungiyarsa ne. To ka ga daidai da maganan ka, kace da in wani malamin ƙungiya ya ba daidai ba, in aka taba shi za ku ji haushi, hankalinku ya tashi, har ma ku ba shi kariya. Amma yanzu ta kai ma kawai kuna ba da kariya ne ma gaskiya, ba wani malami ba, saboda kun yadda kowa zai iya yin kuskure kuma zai iya yin daidai kowaye. To kaga wannan shine fahimtar addini, fahimta na gaskiya, cewa kowa zai iya yin kuskure, in yayi kuskure kuma ba za a kasance tare da shi ba, ba kuma za a goyi ba su akan kuskuren ba, kowaye shi. Kaga wannan ita ce fahimtar addini, kuma shine adalci, shine ake so kowa ya gane.
Kwarai kuwa.
Malam, Allah maka albarka, Allah maka albarka.
Abinda kenan dakta, abinda kenan dakta, ina da bayani na ƙarshe. Dakta, Da ake, alhamdulillahi, alhamdulillahi, inda muke zama muna tare da ɗaliban ilimi ko ba komai a inda muke a nan.
Bismillah, bismillah. Alhamdulillah.
So sannan Akwai inda muke zama da can ga irin abubuwan da kake kawowa da matsalan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, da matsalan kashi yafi maulidi, da wasu abubuwa, wasu masail da suka faru wancan lokacin.
alhamdulillah.
Wanda an samu dakta ɗalibai da dama suna sukan ka kan haka nan, da matsalan yan izalan Jos da matsalan izalan Kaduna, da irin adalci da kai tsakankanin su, wanda an samu da waɗanda dakta suna zagin ka ba su fahimci inda ka nufa ba.
Ba su fahimta ba, ba su fahimta ba da.
Cikin bayanan da nake musu yanzu dakta, ina reference da wasu abubuwa naka. Gwargwado alhamdulillah dakta, kusan ma in ce maka duk waɗanda muke waɗannan takaddama yanzu gaba ɗaya sun fahimci inda da ta.
Allahu akbar.
Gwargwado duk abin da aka ce an yi Abin da ka ce Ga gwargwado ma, dakta, duk abin da aka ce ka yi reference a kai, zaka ga sun yadda da wannan abun wanda da
Allah ma albarka. To Allah ya ma albarka.
Ina lura da su akan ga Yake samun irin su, dakta, irin wannan lokacin da ake ciki abu ne mai matukan wahalan gaske, domin duk mutumin da bai wani bai da shakku ga irin duk wani abu da ya shafi gaskiya ya gaya maka shi, ko da kuna da girman mu'amala tsakanin kai da shi, bai lura da wannan mu'amala, as long as ka taba Allah, to ba zai baka ba.
Allah ya ma albarka. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma mun sani har kake gaya musu cewa duk tunda annabawan Allah fa suka zo wannan duniyan ba su zauna lafiya ba, to babu wani malami da zai rungumi gaskiya ya zauna lafiya a wannan lokacin.
Gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Wannan kana ƙarfafa mun gwiwa ne.
Alhamdulillah.
Wallahi kana ƙarfafa mun gwiwa, kana ƙarfafa mun gwiwa.
Dakta, ba wai ina la nuzaki ala Allah ahada, la nuzaki
ahad, gaskiya ne. A wannan ai kamar tashji'i ne, tashji'i ne, ba taskiya ba ne, ƙarfafa gwiwa ne, ƙarfafa gwiwa ne.
Wallahi billahi dakta, ina kallon rayuwanka a matsayin abubuwa na episode na abubuwan da ya faru da annabawa ne yake faruwa da kai, gwargwaron iya gaskiyar da ka riƙe. Kuma dakta, muna bayan ka 100%, muna bayan ka 100% gwargwadon abin da ya dace da gaskiya doron Qur'ani da Sunna. Kuma muna maka addu'a da fatan alkhairi. Wannan
Na gode, na gode, na gode, na gode. A wannan jarraba mai sauƙi ne, ai wannan jarraba mai sauƙi ne. Na gode, na Allah ya ma albarka.
Ubangiji Allah ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna, dakta.
Allah ya ma albarka. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin. Ina son ka dan Allah, ni ma ina son ka dan Allah. To na gode, na gode, Allah saka.
Muna ƙara addu'a da wannan tasha na Qibla FM na Mr.
Qibla FM, eh, shi ma Fuadu Allah saka masa. Ai mutane da yawa sun fahimta ta hanyar wannan tasha. Yanzu akwai wani a Qatar, wane ne, Abba, ya ce wallahi sanadiyan wannan tasha ta Mr. Fuad ya fahimci abin da nake har yake bibiya na. Ya ce da labaran da ya kai masa munana ne game da ni. Kai ya ce har ya wasu maganganu ma da ni ma ya ce yana neman afuwa da na ce wallahi na yi maka afuwa, Allah ya mana gabaki ɗaya. Ya ce da bai fahimce ni ba sam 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 sam. Sanadiyan wannan tasha ta Mr. Fuadu da yake dan kawo ni, nake dan wasu darussa, ya ce wallahi yana dan bibiya na sai gane inda aka sa gaba. Amma da labarin da suke samun sa game da ni, wallahi bad news ne, bad information wallahi.
Dubayya sun sako irin na Malam Abba, sun ce mu baka haƙuri. Domin kana jin, doctor, ko ni da kaina ga ba irin maganganun da ban ji ba. Ka gano ko?
Allahu akbar.
Amma shi Ubangiji ya yi ni, ni mutum baka jan hankali na ka yi abin da ka ga dama da shi. Ka gano ko?
Allahu akbar.
Ni Ubangiji na ba mu fahimta ne, mu fahimce, mu auna, mu gane me shi. Ka gane?
Gaskiya ne.
To wannan lokacin nan kaga wasu shi ka gan da ka faɗi magana sai su gudu. Don sun san kaman Karatun da kake jiya, misali, akwai wani mutumin da ya kira ni, ya ce ya rantse da girman Allah, da shi kuma yana cikin wanda suke maka wani kallo, amma ya je na jin magana direct bakinka, ba bakin wanda bai kaunanka ba.
Sai su gudu.
Ka gani?
A direct, direct yake ji daga gare ni.
To kaga yanzu ka gan adalci za a yi ka ta ji bakin mai shin direct da ka ji bakin wanda bai kaunan
Bakin wani. Wani ne zaka abin nan. Gaskiya ne.
Ka samu mutum ka doki magana bakin wani da yake bai kaunan mutum, in ka je ka
Bai kaunan mutum, zai iya kara masa ko zai iya rage masa. Balle ma yanzu ka san wata fitina take faruwa, Mr. Fuadu. Sai a je in na yi karatu misali about 1 hour ko 30 minutes ko 15 minutes, sai a je a datse maganan bai cika ba, sai a ɗauko sai a watsa. To kaga idan irin wannan ya kai wa mutum, in ya ce zai hukunci a kayi, kaga hukuncin zai zama ba daidai ba. Ya kamata ka saurari mutum fully, fully. In magana ya ɗauko ya dire, ka ji me yake nufi. Yanzu misali sai na ce inna Allah la yastahi, Allah baya jin kunya. Kawai na ce Allah baya jin kunya, kuma kaga ayan Qur'ani ne. To in ka ce Allah bai jin kunya, kaga wannan ai wani abu zai shigo mummuna da ka dangana abu wurin Allah. Amma in ka karisa gaba fa, sai an fahimci me Allah din bai jin kunya a kansa. Sai ka zo ka ce wailul lil musallin, sai ka tsaya, azaba ta tabbata ga masu sallah, sai ka tsaya, kaga wani mummunan abu zai je. Amma in ka ci gaba, za a gane me yasa waɗansu masu sallah za su shiga cikin azaba, ga irin su nan da yawa. To wallahi makiya abin da suke je su yanke maganan mutum su datse, ba su bari ya kai gaba inda za a fahimta ba, sai su datse don su shigar su isar da mummunan sako.
Akan haka waɗannan mutane za su haɗu da Allah, domin suna yi ne intentionally, da gangan suke yi don dai su isar da wani mummunan sako wa al'umma. To wallahi wanda yake haka, in ya je wurin Allah ya shiga uku. Ko da mutum baka yarda da shi ba, ko kana gaba da shi, kada ka ɓata masa maganarsa, ka bari ya je direct. Wanda ya so ya yarda, wanda bai so ba. Qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lizalimin nar. Allah ce ku faɗi gaskiya daga wurin Allah karara, ku isar da ita. Wanda ya so ya yarda, wanda bai so ba kar ya yarda, ya rage nasa. To amma yanzu ina, sai a ji ana daddatsewa, ana yayyankewa. Kaga wannan akwai cutarwa a ciki. Allah ya sauwaka.
Na wani magana da zu na rubuta, na ce addinin Musulunci 100, yan ƙungiya 0. To kaga wanda ran shi ya bata, mai shi ya tuƙi kan shi. Musulunci fa, na ce 100, na ce yan ƙungiya 0, 0. In ranka ya bata, bi ma'ana wanne kake kishi? Don duka na ba.
Wanne kake kishi? Gaskiya ne, gaskiya ne. Wanne mutum yake kishi? Gashi nan, wanne mutum yake kishi? Shi sunan da Allah ya saka mana shi kake kishi, ko sunan da wani ƙato ɗan uwanka mai kashi a ciki, mabukaci, mai ci mai sha, shi kake kishi, ko sunan da Allah ya saka? Kaga the difference is clear. Ba na jin akwai muminin da ya yarda cewa ya bar sunan da Allah ya saka masa ya zaɓa, ya je ɗauki na wani ɗan uwansa mutum wanda yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, ka bar na Allah da baya yin kuskure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuad Umar.
Na'am, dan waya suna, daga nake kira?
Sunana Muhammad Musa Ibrahim daga Warri, Delta State, Nigeria.
Welcome to Qibla FM. Dr. Tauhidi na jinka.
Ina gaishe da Dr. Tauhidi.
Ina godiya, ina amsa.
Ina jinka, ina jinka dan uwa. Allah ya saka.
Malam ma rufi kirari na ba riko da sunna da jifa da bi.
Oh, dan uwa, ka kira, ka kira, ka kira, ina son ji wannan kirarin ga ka kira. Wai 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 wai.
Ya yanke ko?
Eh.
Ya yanke ko?
Ya sake kira. Ya shigo.
Ya sake kira.
Eh, domin ka san wato
To mu koma topic ɗin mu, Mr. Fuadu.
Na bismillah, doctor.
Wannan na ce ba akwai ƙasashe da yawa irin su Brazil, Pakistan, Indian, Malaysia, Thailand, Saudi Arabia, wallahi da dukkansu a wajen 60 ɗin nan, a wajen 1960 ko 60 something, ba su fi mu ci gaba ba. Ya yanzu suka fi mu ci gaba? Muka ce dalili shugabanci, leadership. An samu matsala a leadership. A yanzu halin da ake cike na ji, Mr. Fuadu, za ka ga mutum ma'aikacin gwamnati ne, abin da zai ci a gidansa babu, suturan da zai ɗinka ma 'ya'yansa babu, don albashinsa ba zai iya biya masa ba, kuɗin da zai sa mai ma a motarsa yanzu babu. A lokacin da ga wani kuma ɗan Najeriya ne ma'aikacin gwamnati, zai iya hawa jirgin sama ma ya je ko ina ya dawo. In ya zo gidansa zai ci kaza, zai ci koyi, komai nasa yana tafiya. A lokacin da ga wani masara ma ba zai iya samu ya ci ba, masara, common masara, amma wani kuma zai ci kaji. Kuma dukansu 'yan Najeriya ne, kuma duk ma'aikatan gwamnati ne. Ka gaya mu wannan irin ƙasa, ka gaya mai da zauna lafiya cikinta? Ya da zauna lafiya? Duk ƙasar da ba a adalci, to ba maganar zaman lafiya kuma. Wannan halin da muke ciki kenan yanzu a Najeriya, duk mai hankali ya san haka. Sai sa wannan rayuwa da ake yi ba za ta ɗore ba fa haka, sai an dawo an yi adalci. Ɗan ƙasa kowa ɗauke shi ɗan ƙasa ne. To bismillah.
Salamu alaikum.
Aji wani ya shigo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor Fuad.
Kaɗan daga muryanka kaɗan, kaɗan daga muryanka kaɗan.
Na'am.
Ina gaida dakta.
Yana godiya, na amsa.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Abdulaziz daga birnin Shehu.
Daga Maiduguri. Wannan ka ai daily customer ne.
Dakta ya gane ka.
Eh, bismillah. Ya ina gane shi ai. To Malam Abdulaziz ne sunan babana. Na gode, na gode, na gode. Muna godiya, muna godiya. Amin ya Allah. Amin, Malam Abdulaziz.
Amin ya Allah.
Yawwa, to amin. Masha Allah. Professor Fuad, Allah ya ɗaukaka wannan tasha.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Amin, amin. Amin.
Wato, Dakta, wato
Wato fatan alheri ne, ba tambaya. Ba tambaya, fatan alheri ne.
Karatu ya shiga daidai. Shi yasa ni.
Ya shiga daidai. Shi fatan alheri kawai yake.
Salamu alaikum.
Yes.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dan wa.
Barka da ayyuka, ya jama'a.
Lafiya kalau.
Sunana Lamido Hamza Malala daga Abuja.
To, Malam Malala, welcome. Dan wa, na tuna
Malala, welcome. Shi ma daily customer ne.
Shi ma daily ne. Masha Allah. Dakta na jinka.
Na'am,
To, Malala.
Ina yi wa malam fatan alkhairi da addu'an Allah ta'ala ya ci gaba da tsare mana malam.
Amin ya
Amin. Ni ma ina maka addu'a Allah ma albarka.
Amin.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Wato malam, hakikanin gaskiya shine karatu yana daɗa fita a fili, wanda yana daɗa bayyana duk da wanda yake misali wanda da aka kange shi, in dai zai saurari karatu to zai fahimci hakikanin gaskiyan abin da dama tuntuni malam yake karantarwa shekara da shekaru. Dama asali abin da aka samu shine an tusa musu kiyayya na cewa ma kur su saurara. So amma Zuwan social media da sauran, haka ne.
Kar su saurara, haka ne.
To zuwan social media da sauran abubuwa, sai Allah ya sa kuma yanzu abun Allah ya sa ya daɗa sa ma abun albarka, sai ya zama ko da an ce ba sauraron, ko sun ƙi ko sun so za su saurara. Misali a media, wani abubuwa irin haka. To sai ya zama suna daɗa fahimtar abubuwan, Allah ya sa ma abubuwan albarka, sai ya zama su kuma malaman suna ci gaba da ƙin abun. So amma wannan falala ne na Allah. Kuma muna daɗa roƙon Allah ya ci gaba da bayyanar da abubuwan a fili, ya ci gaba da sa ma abubuwan albarka. Malam, kai kuma tsakaninmu da kai wallahi babu abun da za mu ce maka sai dai Allah ya saka maka da gidan aljanna. Iyalanka da sauran familinka duka, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su.
Amin, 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 amin. Mr. Fuadu.
Kake faɗa mana malam, kakan ce mana majalisin ka jami'a ne, wallahi tallahi mun gaskata.
Ba shakka.
Wallahi mun gaskata haka.
To ai kan majalisin ne ma.
A cikin duniyar nan. Babu yanda za mu je malam a cikin duniyar nan a mana kallon jahilai. Babu ita, babu ita.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Daidai gwargwadon abun da muka samu, muna iyakacin bakin ƙoƙarin mu mu ɗabbakar da ita a aikace.
Mr. Fuadu.
Kuma alhamdulillah malam, duk abin da aka yi kai kake samu.
Allahu akbar. Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Kaga yanzu ce bana masallaci na. Wallahi ɗazun nan wani ya bugo mai ya ce, "Malam, in ka ga masallaci inda ya cika waje da cikin masallaci, kai ka ce kaman kana nan."
Allah kenan.
Allah ya sanya abun albarka. Kaga bana nan fa, sauti kawai ake ji ana tafsiri.
Allah ne.
Kaman dama kai ka ce ina gurin. To ashe kaga in ko haka ne, wadda suke faɗa ɗin nan suke makirci, Ya kamata su haƙura.
aikin banza.
Kaga aikin banza suke. Kaga aikin banza ne. Ya kamata su gane su yi haƙuri. Su rungumi gaskiya kawai. Wannan faɗan da suke wallahi babu cin nasara a cikinsa. Wallahi, wallahi babu cin nasara. To dama me cin nasara? Ai suna kamar yadda bawan Allah ne ya faɗa, Malala ne. Suna kange mutane akan kar su zo su ji su fahimta. To yanzu ana ji ana fahimta. In mutum bai zo masallaci ba, ga social media. In social media ba zai iya sayan data ba, zai zo masallaci. To ai kaga an ci nasara. Wallahi an ci nasara. Mr. Fuadu, mu gode ma Allah. Ba wayan mu ba, ba ƙarfin mu ba, ba dabaran mu ba, aikin Allah ne. Mun gode Allah, mun gode masa. A ɗauko wani, Mr. Fuadu. Malala, mun gode Malala.
Salamu alaikum.
Mun gode Malala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Brother Fuad.
Na'am, dan uwa, ya kake, daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim Abdulrahman daga Ghana, masoyin malam.
Malam kuma
Masoyin malam. Ni ma ina son ka saboda Allah, Malam Ibrahim Abdulrahman daga Ghana.
Malam, ina son ka.
Amma ba kai ne daga Tamale ba ko? Ba kai ne wajen Tamale ba ko?
A wannan
Tamale.
Tamale, a'a, ni a'a, ba ni ba Tamale, ni na Sunyani.
Sunyani, okay.
Okay, okay, Sunyani, yawwa, to mun gode, mun gode.
Malam, Allah ya saka maka da alheri.
ya azumi?
Alhamdulillah, malam.
Amin. Amin, to Allah ya karɓa mana.
Sosai, malam. Daga masallaci, Daga Kibla FM, daga masallaci, daga Kibla FM.
alhamdulillah.
Kai, malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi,
amin ya Allah.
Har abin nan nake yi hawaye, na duba yanda masallaci ya cika, mutane na sai waje.
Ya cika ciki da waje.
Ba mai yin sa sai Allah.
Sai Allah, wallahi sai Allah.
Maka kaman ko malam kai da kanka ba kai ba, maganan nan da kake isarwa na Allah nan shi mutane suke so su ji.
Wallahi shine, wallahi shine, wallahi shine.
Wallahi kuma yanzu Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Yanzu haka ina kwance ɗaki kan gado nike kiran ga o.
Alhamdulillah.
So makiyai da shahannai suna so ba su so.
Shisa Malama yanzu ma cikin ɗakin kama malam na wuri.
Nike ga
Allahu akbar.
Eh, ka gani?
Iyalai na Sai su ce yau karatu ba.
Cikin madafa yana wuri. Cikin living room yana wuri.
Na ce ah, na ce malam ya fara tafsiri masallaci, sai suka ce mini ya zo ne. Na ce a'a.
Yana ko'ina.
Allah turo mana internet. Malam na
Internet, internet, internet.
Eh, Allah, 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 Allah kiyaye.
Malam, saka.
Allah kiyaye shi.
Amin, amin, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
Bar muna kai.
Eh, amin wallahi, na gode, na gode, Allah ya biya. Amin, amin, amin.
Amin, amin.
Mustapha da Allah ya saka maka.
Amin, amin.
Yawwa.
Malam 30 minutes, wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Mun
Yayi, Allah ya saka.
Ai Ai ba domin In ba domin ba mu so muna wahalar da shi ba ne, da ko 48 hours straight wala ba ka gajiya jin karatu bakin Dr.
Allah ya saka.
Idris.
Allah sarki.
Eh, wannan maganan gaskiya ne.
Sarki.
Ubangiji ne kaga wato baiwan ya ba mutum, in Allah yi wannan baiwan yana karatu, wato karatun na fito yanda ka abinci ma baka son ka ci, ka gani?
Allah sarki.
Baka da lokacin ci abinci. Duba, duba professor, na ce doctor, duk wanda ya ji ka direct bai ji baki wani wanda yake yana kiyayyen ka ba.
Maki ba.
To me shi ba shakka shi dai zamana ka zamana mai shi da kanshi shedani ne, amma in ba shedani ba ne dole ya san kaman ana karatu.
Eh, ba maki. Zai gane, zai fahimta. Zai gane, zai fahimta.
Clear karatu wanda yake in ka doki karatun nan ka understand.
Gaskiya.
Yasa ni da zama nan gade, alhamdulillah, duk wanda ka zo ka ce mini wai Dr. Idris kaza kaza kaza, sai in cire maka karatu kawai baka, in ce ka kwanta da hankalinka, ka je ka ji.
Allahu akbar.
Ka je ka ji.
Gaskiya ne.
In ka je ka ji ka janye wannan tunanin nan shine ban wani gadama da kai za a baka cikin karatu ne, je ka ji.
Gaskiya ne. Eh, sai ka dawo. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ka je ka ji.
Ka je ka ji me aka faɗa wanda yake ƙarya, me wanda aka faɗa wanda yake ƙarya.
Shikenan.
Je ka gano ƙarya ka zo ka gaya mana.
Shine.
Za mu gyara. Ko mun yi mistake za mu gyara, mu ba mu ce mun fi kowa a In dai ba abin da muka ba daidai ba ne, nuna mana da wallahi za mu karɓa.
Exactly. Aka kara juna. Amma ba ba wani abu da za mu ga maka shirin mu baka karatu.
Mu kare juna, mu kare juna. Mu gaskiya muke nema, kuma muka same ta za mu karɓa. Ko ina muka same ta, nuna mana gaskiya, shikenan, wallahi za mu karɓa.
Duba doctor, kaga wannan kungiyancin ga wato duk inda na shiga na ga musulmi, ban taba wani lissafin kungiyanci ba. Shi dai ka faɗi gaskiya mu ce mun karɓi, ko ka faɗi karya mu ce mun bar shi.
Simple.
Amma batun kungiyanci dai out, ba wani batun kungiyanci, domin mutumin gada Sai aka
To ka huta, ka huta, ka huta. Kai kaga kowa naka ne, kowa naka ne, inda yayi gaskiya kowa naka ne.
kai free. Ka faɗi gaskiya she mu karɓi, ba ka faɗi gaskiya ba she mu dariya mu ce ka kayanka.
Regardless ainihin sect ɗinsa.
Ah, kowane ne gaskiya muke nema.
Regardless sect ɗinsa, ba ruwanka.
Gaskiya muke nema.
Shikenan.
In ka faɗi gaskiya mun To she wani ya ce mini, Wani wai ya ne wani lokacin ban yarda da abu ba nike faɗi shi karkar ban boyewa.
Mun huta. Ko shedan ne kuwa.
Ke na ce ɓoye wannan munafunci na yi.
Munafurci ne wallahi, munafurci Munafurci ne.
Ban yarda ba, ban fahimci abu ba, ban fahimce ba ne, ka gani?
Gaskiya ne.
Amma ka ce wai ɓoye bi ma
In ka fahimta dole ka faɗa.
Ban fahimci abin ba, ban fahimci ba. Gashi Malam Abba daga Qatar ya rubuto sako wai kungiyanci crime ne, wai crime ne.
Allahu akbar. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Ai Ubangiji ma ya ce in ba domin ya zama crime ba da bai ya build wato kurkuku can, gidan yari can.
Gaskiya ne. Gashi kuma manzo Allah ma ya ce, Allah ya ce wanda suke kungiyanci manzo Allah bai tare da su.
Ya salam.
Innal ladhina farraqu dinahum kanu shi'a lasta minhum fi shay. Fi shay ɗin ba cikin komai ne aka ce manzo Allah bai tare da su wanda suka yi ƙungiya. Manzo Allah bai tare da su, shi ba dan ƙungiya ba ne. Da Qur'ani, ba hadisi ba ne balle mutum ce yana da rauni. Qur'ani ne.
Don malamin nan daga Zamfara da aka aiko mini hoton shi, ban san shi ko ina ba, amma na san musulmi dan wana ne.
Kamar yadda
Na duba hoto, ina kallon hoton shi minti 5 ban magana.
Allahu akbar.
Ina dai kallon hoton ne minti 5 fa, ban faɗi.
Wanda aka kashe ko?
Wanda aka kashe.
Malam Abubakar da Allahu akbar.
Shi Ina kallon hoton shi na yi shuru minti 5 ina tambaya wani kungiyanci da kiyayya ya kawo aka yi ma wanda bawa naka.
Allah sarki. Kuma Ka gane aka ce aikinsa shine sulhunta mutane.
Reconciliation tsakanin mutane, ya sulhunta wannan, ya sulhunta wannan. Aka zo aka ɗauke shi ba hula, ba takalmi, suka je suka masa yankan rago. Yanzu don Allah ka, inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma ka san wanda suka masa wannan yankan ragon, ka san musulmi ne ba suka yi masa ba, musulmi ne ba, kuma yan garin, har an kama wasu ma yanzu, musulmi ne yan garin. To ka duba, kiyayya ta kai ma dan uwanka musulmi gida ka yanka shi, dan uwanka musulmi.
Kungiyanci.
Kungiyanci kenan, kungiyanci. Inda dan ƙungiyar su ne da yanka shi?
Bai yi.
Ai ba da yanka shi ba, kungiyanci ne.
Ga shekaran jiya daga Kano da aka samu wani abin da ya faru daga Kano, ita wannan yar TikTok da ake kiranta ake kiranta Murja ko? To to Ita da ta yi wasu maganganu, shega wani yaro kan TikTok ya ce ba ta gyara ba, amma daga baya sai zai sabon video bai ya ja samu karin bayani, an gaya mishi kaman masoyan da Sheikh Ibrahim Inyas ne.
Murja, eh, Murja Kunya. Sheikh Ibrahim Inyas.
Shi yasa yanzu duk abin da za ta faɗi duka ta yi daidai.
Ta yi daidai ne ma na gani.
Kowane irin zagin da za ta yi, kowane
ya ce ko me ta yi, tunda ya gano tana son Sheikh Ibrahim Inyas, to duk daidai ne. To kaga ƙungiya da kungiyanci, ka gani ƙungiya.
Kafin ya gane kaman
abin da za ta yi.
Kafin ya gane kaman kungiyansu ɗaya ne, bai faɗa ka ba. Amma da ya gano suna ƙungiya ɗaya, shi zo wannan magana, ƙungiya guba ne.
Mr. Fadu.
Na'am.
Mr. Fadu, na ga wani bidiyo daga ina ganin wani mutumin kasan ku ne Ghana. Yake cewa in kana tare da mu, kana son mu, ya ce wallahi ko baka sallah ni na baka aljanna. Ka taba gani ko gani ba?
Astaghfirullah, ban taba gani ba.
Dan turo maka.
Astaghfirullah.
Babban malami ne a Ghana, bani so ambaci sunansa. Yace in kana tare da mu ko baka sallah ni na baka aljanna.
A ni na samu, ni na faɗi sunan kawo zai magana.
A ni dan turo maka, babban malami ne, dan turo maka bidiyo, dan turo maka insha Allah, dan turo maka. Wallahi wani babban malami ne, ba so ambaci sunansa. Gashi a fili physical yana faɗa. Yace to yanzu waɗan a zamanin manzo Allah ko da ba su sallah, manzo Allah ya ba su aljanna?
Bai ba su ba.
Abu Lahab ai babban manzo Allah dan uwansa ne, akwai relationship tsakanin su. Abu Talib ya ba su aljanna? To yau ga mutum a Ghana yana cewa in kana tare da mu kana son mu, ni wallahi na baka aljanna ko baka sallah. Haka ya faɗa.
Shi na shi aljannan an ba shi nashi ko ya samu nashi. Ka ga siya.
Da Allah dai ba.
Eh? Wannan siya.
Dan turo maka. Dan turo maka, zan turo maka, zaka gani. Ni ne ba faɗi sunansa ba, kai ka faɗa.
A ni na faɗa. Salamu alaikum.
Sai gobe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Na'am, dan waya sunanka?
Alaikum salam.
Mr. Fuad, Sufyan ne from Bosnia, ya kake?
Lafiya, malam, lafiya.
Malam Sufyan, ya Bosnia, ya Bosnia?
Alhamdulillah malam, alhamdulillah. Ya azumi malam?
Wallahi mun gode ma Allah, yau azumi mun kai uku, yau mun kai uku mu kan. Mun kai uku. Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Allah ya taimaki malam.
Amin, amin.
Mr. Fuad, kai ma Allah ya sa maka cikin mizani.
Amin ya Allah.
Amin, amin.
Amin.
A gurguje, a gurguje.
Na muna ji. Yi magana dan wani.
Muna jin ka.
Magana ne guda.
Muna ji.
Eh.
Go ahead, go ahead, ci gaba.
Mr. Fuad da malam, batun ƙungiyar nan, wallahi da zaran ka gano cewa baka cikin wani ƙungiya malam, wallahi koda musulmai ne ka ziyarce su a masallacin su, in dai yan ƙungiya ne ka gano cewa baka cikin su, wallahi malam, sheka ji wani iri kamar ma ba yan wayanka musulmai ba ne. Don saboda me? Saboda sheka kaman ba karɓe ka yanda ya kamata kamar dan uwa musulmi, sheka ji wani iri malam. Wallahi.
Ka gani ko? Haka ne.
Ba ma Najeriya ba, ba Najeriya kare ba malam, ko ina kaje, ko America ne, ko ina In dai ka gano cewa in dai ƙungiya ne, wallahi shi kaman kai da musuluncin ka wani daban ne, kaman baka cikin su, kaman ku duka ba ɗaya ba ne.
Ko ina ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga wannan shine sharri, shine sharri. Kaga yanzu da ba kungiyan, da ba kungiyan, idan musulunci ne duk inda ka je, kaga inda ba kungiyan duk inda ka je, in musulmi ne yan uwanka musulmi ne, kai ma musulmi ne, ka je wajen yan uwanka su rungume ka. In dai mana tunda babu kungiyan, babu ita, tunda su musulmi ne kai ma musulmi ne, was kaga magana ta kare. Da su rungume ka, ka rungume su, su so ka, ka so su. To amma yanzu an kawo wani block an saka an tsare a tsakani.
In kai kana kungiyan, in ba sa kungiyan ka, ba za ka so su sosai ba. Su suna kungiyan, kai baka kungiyan su, ba za su so ka sosai ba. Kaga wannan fitina kenan, shine rarraba.
Haka ne.
Yi rarraba.
Malam,
wallahi rarraba.
A gurguje na kuma, malam, shine game da ƙungiya. Wallahi she ya dace, malam, wani lokaci kwanaki ina wani research ɗin ne na PhD. To she ya dace lokacin kana wa'azi game da maganar kungiyanci, ƙungiya da kungiyanci. Malam, she na wallahi she na fuskanci wani illa da kungiyanci. Wato malam, ka san research ne da kai ma ka taɓa yin research ɗin PhD. Kaga she ka bibiyi irin binciken da aka yi, irin wanda za ka yi, in ya so ka gano irin cikas ɗin da aka samu daga baya, in ya so shi kai ka gyara. Ko ba haka ba ne, malam?
Eh, gaskiya, eh, haka ne, haka ne, haka ne.
To malam, sai dace binciken da nake yi game da ƙungiyoyi ne da ke arewacin Najeriya. Ƙungiyoyi irin Boko Haram da sauransu.
arewacin Eh, na gane, da sauransu.
Lokacin da na yi bincike, sai dace kamar na gano cewa kana cikin wayanda suka yi ƙoƙari sosai game da yakar Boko Haram da abin nan.
Sosai.
Da debate da sauransu. Eh, duka na gani online. Eh, malam. Eh, to she dace cewa kamar research ɗin nawa, she na yi interview, she na tambayi maluma dai da dama game da wannan matsala dai. Wallahi malam, cikas ɗin da na gano an samu daga baya, da kuma su ɗin wayanda dai suke shugabanci ɗin research ɗin nawa, wallahi shi suka ce min, malam, shi suka ce min in na je irin wannan tambayoyi ɗin na, wato interview kenan, shi suka ce min wallahi in kiyaye maluman kungiyoyi. Suka ce saboda me? Suka ce ba su da 'yancin kansu. Suka ce ba su da 'yancin kansu.
Gaskiya ne.
Saboda me? Suna ƙarƙashin Ƙungiyar kuma tana da wani ka'idodin da ya kamata su bi, ba za su iya faɗi maka gaskiya ba game da abin da kake
Ba su da 'yancin kansu. Ba za su iya ba, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam, tun wurin na gano cewa kamar lalle ƙungiya illa
Akwai dubi akwai malamin kungiyan da in da ka tambaye shi wani abu ya sani, zai ce ba zai faɗa ba saboda ƙungiya bata ba shi dama ba. Kaga an ƙwace masa hurriya, an ƙwace masa yanci. Zai ce, ya ce shi ba shi daman yayi magana ba. To a matsayinka na malami musulmi, abu ya shafi musulunci, ka ce ba baka daman magana ba, kaga abin ya zama kamar wani politics.
Gaskiya ne.
Ko gane ba ne? Ya zama kamar politics. Politics ne, in shugabanku shi sai ya baka izini. Amma musulunci, shari'a, addini, gashi a littafi ka karanta hukunci gashi nan, ka ce wai kai wai ƙungiyar ka bata yadda ba tukunna. Kuma in ka zo faɗan ma, sai ka faɗi abin da ƙungiyar take tafiya a kai. In ka saba mata, za a iya maka punishment ko a yi suspending ɗinka.
Yawwa.
Gaskiya ne. Akwai wata malama daga Ghana. Wani lokaci, dakta, mun kira kamar shekaru kusan 5, muka kira za ta zo ta yi bayani ma mata. Sai ta ce wai ya kamata ta nemi izinin shugaban kungiyansu sannan ta yi bayani wa'azi. Eh, haka ta yi.
Haka ji ko? A gani ko?
Da ta yi magana da kuma shugaban kungiyan kuma, shi kuma shugaban ya ce wai nawa za a bata, in dai ba bata kuɗi ba ka ta yi wa'azi. An yi daga Ghana ka yi.
A'udhu billahi.
Ka gani? Kungiyanci. Yasa kuma wannan kuɗin kuma shi shugaban ƙungiya shi zai karɓi fa.
Shi zai karɓa.
Kaga don ga addini kenan, manzo Allah da ya wa'azi nawa aka biya shi?
To duk Eh, Mr. Fadu, Mr.
Na'am,
Fadu, ai yawanci ƙungiyoyin nan aka kafa su, waɗanda suke exploiting ɗin magoya bayan su, su shugabannin ƙungiyar ne.
Su ne.
Kaga yadda suke yi yanzu, misali a ce gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha sai ta ce ta biya wata ƙungiya kujera guda biyar ko guda 10 su tafi aikin haji. To ka san wanda suke ɗauka wannan kujerun? Malaman ƙungiya. In aka ba su fili Abuja, ka gane?
Na'am.
In aka ba su fili Abuja su yi makaranta ko su yi masallaci, to suna iya shugabannin ƙungiya suna iya sayarwa su raba kuɗin aljihunsu, magoya ba su sani ba. Ko gane ba ne? Billions of naira gashi nan mun muna gani, sai su sayar. So waɗannan ƙungiyoyin, waɗanda suke cin moriyar shugabannin ƙungiyoyin ne. Zaka ga sun samu kuɗi, sun yi gidaje, sun yi manyan motoci, suna exploiting ɗin followers nasu. Sai sa in kace ƙungiya babu kyau, zaka suna ta karewa, suna ta karewa da ƙarya da gaskiya, su kawo aya su mata panel beating, su lankwasa ta sai ta ce akwai ƙungiya. In hadisi ne su lankwasa shi sai wata hadisin ya dawo ya ce eh, akwai ƙungiya. Saboda me? Saboda abin da suke samu. Su in babu ƙungiya su ba za su samu ba. In sunan musulunci ne, kai kana musulmi, ni na musulmi, na ruwana da kai, kai damuwan kamar ne damuwana.
Gaskiya ne.
To amma in ƙungiya ce, Kaga akwai ka'idodi. Kai kana son kada a kore ka, kar a dakatar da kai. In ka saba da a kore ka, za a dakatar da kai. To kai kana jin tsoron kada a kore ka, kaga dole ka yi biyayya ma kungiya. In aka kawo saki yana kawai sai ka karba kawai ka implementing. Look at shi da ake cutar mutane waɗanda ba su da ilimi, ba su gano wannan, sai yasa suke makauniyar biyayya. Ka gani? Amma duk mai ilimi ya san kungiya sharri ce kawai, wanda suke amfana da ita shugabannin kungiyar su ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan magana. Ina ce mun doki kira guda uku kuma ya so dakta ya samu ya huta. Salamu alaikum.
Walaikum salam, Mr. Fahad.
Dan wa daga na kira, ya suna?
Daga Saudi Arabia, Fahad.
Na'am, ya sunanka?
Isa daga Saudi Arabia.
To, Malam Isa.
Malam, fatan alheri.
Malam na godiya na.
Ina malam fatan alheri.
Godiya, ina godiya, ina godiya, ina godiya.
Muna sa mu cikin addu'a, Allah ya masa albarka kuma ya taimake shi akan da'awar da yake yi.
Amin, amin ya rabu.
Kuma malam, gaskiya da awansa ya sa mun fahimci kungiyoyi da kuma illan kungiyoyi. Kuma kan tauhidi yake, Allah ya tabbata shi kan tauhidi har ƙarshen rayuwarsa da mu da shi baki ɗaya, don ya sa gaskiya da muna ganin kamar annabi kamar abokin Allah ne, amma fitowa da abin fili yayi ya nuna mana annabi daban ne, Allah daban ne. Da haka Allah ya masa albarka. Kowane kaɗai ma ya isa mu yi ta masa addu'a, Allah ya ƙara kiyaye shi. Dan wallahi a da mun ɗauki annabi kamar kusan Allah ne, gaskiya dan gama gaskiya. To yanzu fitowan wa'azin da kake muna ya nuna mun cewa bambancin annabi daban, bambancin Allah daban, akwai bambanci tsakanin su, ba hada su waje ɗaya. Allah maka albarka, Allah ya saka wani duniya lafiya. Da haka na san kana kalubale gare ka malam. Allah maka albarka. Kuma Fuad, Allah ya taimaki wannan station, Allah ya taimaki wannan station, Allah ya ɗauka wannan station. Don Allah ka dinga kawo malam kai da kai, dan gaskiya yana haska mana wasu ababen da yake damu a cikin zukatanmu.
Gaskiya ne. Mun gode kwarai.
Don Allah, Allah maka albarka musu ba. Don Allah kuda ba kullum ka dinga kawo mana shi, muna dan samun
Malam yana tare da ku. Ba ku da matsala, yana tare da ku.
Abin da yasa inda yake kwankwasa mun nan, in ba shi ba wa'azinsa bai shiga mu. Mu son su ya bige mu sosan nan. Muryar shi nan yake, wato muryar shi akwai wani Fahad, wato muryar shi wani spirit ne, ka gane ko? Akwai wani kaman aka ce maka wani abin al'ajabi, in ka saurare shi ka kamu.
Baiwa ne.
Da ka saurare shi ka kamu. Dan kuma yana wallahi malam, dan ga malam gaskiya, wato ya sa ba mu ganin kowane malami da wani kima yanzu. Dan mun fahimci malaman kowa a jihar sani. To wanda zai gama gaskiya ya buga gaskiyan mu zafi shi muke so yanzu, mu a yanzu dai shi muke so.
Zai fara muku gaskiya.
Ya buge mu, mu san cewa ya fakar da mu. Malam Fuad, Allah maka albarka. Wanga station naka dai gaskiya ya sa malam mun fahimci inda ya nufa. Da haka don Allah ka dinga kama shi kai da kai. Ya dinga bugun mu da zafin shi, mu zafin muke so. Mu wutan nashi muke so. Muryar haka muke so.
Wani ya ce in nukiliya ne
mun san addu'a mun haka nan.
Masha Allah.
Allah ya maka albarka Mr. Fuad. Allah ya sa gidan aljanna Mr. Fuad. Allah kare kai, kare iyalinka. Kuma malam, Allah muna masa addu'a, Allah ya tsaye da shi kan sunna ga har ƙarshen rayuwarsa. Har ƙarshen rayuwarsa. Duk je wanda ake ba ake sa ya ce bawa mu da shi mu shiga gidan aljanna. Allah ka taimake ka malam. Allah ya taimake ka. Allah maka albarka. Allah ya kare ka ga iyalinka. Dan babu taimakon da zamu ga mun san cewa in akwai account number da ka turo mu sa maka abin ga mun dan sa maka wani abu cikin kuɗi, amma malam ya cewa kai ba ka buƙatar wani ababa wallahi.
Ai duba, kana ji, Allah ya yi doctor, Allah ya yi doctor.
Ai ka gama mun komai addu'a, ka gama mun komai addu'a.
Ai doctor, kaga yanda ba ka cikin masu yi haka nan, amma inda kamar wannan anya shine da kun $1 million ne ka tara, amma ba shi ke gaban ka ba, shi bane.
Kai kai kai, ai ya gama mana komai addu'a.
Kuma ka ta abin da ya sa doctor, wato mutum da ya samu vision, ya set kanshi up, ya samu shi zai samu ya ci ya sha da ikon Allah. To kaga bai kwadan wannan abubuwan inda Allah ya kiyaye kake nan. Ka gani, Allah ne o. Sai ta duk in kana nan malami ko wani ƙarami malamin kana sauraron mu kan Cable FM, ka zo wurin su Dr. Idris, Abdulaziz Dutsen Tanshi su baka shawara yadda zaka kiyaye kanka from wannan lifestyle nan na cire addini. Bai da kyau, yana bari kiman ka zube, baka mutuncin ka zuka zube, ba kyau. Ainihin yanzu nan ba abin da na ki kamar malami mai ci da addini, domin abin da ya sa hakan kuɗin talakawa da marayu kenan shi zai ta ci.
Ai, Malam Fuadu, Mr. Fuad.
Na'am.
Kaga malami mai ci da addini, barnarsa ta fi kura mai jin yunwa in aka sake ta cikin dabbobi.
Subhanallah.
Malami mai ci da addini ba, barnarsa ta fi kurar da take jin yunwa a sake cikin awaki. Domin ci da addini dai hana shi faɗi gaskiya, zai ɓoye. To ai kaga ka ɓoye gaskiya kuma ai addini ya lalace.
Ya lalace.
Addini ya ɓaci. A addini ya lalace. In dai malami zai ɓoye gaskiya ya faɗi ƙarya saboda ya samu abin da zai sa a baki, a addini ya ɓaci. Addini ya lalace.
Eh, akwai wani malamin da na ce mishi ya bacci da addini, ya neme sana'a. She ce wai wasu su mishi wani alkawali za su ba su kuɗi, tun da na yi magana ba su ba shi ba. Sai na ce, a na gode wa Allah, buƙata ya biya. Na ce kullum na nana ta maganan nan, domin bai shi in bai baka ba ya je ba masu nema talakawan a ba su. Shi ne mun yarda tanye talaka, amma dai kari wani ya karɓi kuɗin talaka ya ci, shi ne matsalar mu. Eh, shi ne matsalar mu. Ga kira, za mu doki kira na ƙarshe yanzu nan sannan mu sallama. Eh, za mu doki kira na ƙarshe, final caller kenan. Muka doki wannan kira za mu kulle line, doctor zai sallama da mutan duniya ya so mu gama. Kada ba saman doki kiran gaba, a yi haƙuri. Sannan kuma wanda ka kira aka doki kiranka, in dai ka kira before, kai kuma ka yi haƙuri ka bari wannan kira na ƙarshe ya kasance wanda yake ba doki kiran shi ba. Domin wani na nan she ga an ce kira ta ƙarshe, she mai shi ya dawo ya zo ce ai shi ne wani ya sake dawowa. To ba za mu yarda da haka ba. Muna neman wanda yake ba doki kiran mai shi ba, sai mu ba mai shi dama yi magana. Waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM, sunana Fuad Umar, tare da mu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. E, shi wannan bawan Allah, Allah ya sassaka mishi da alkhairi da ya engage mu karatu na ilimi. Wasu kuma na nan su suka ji karatu na ilimi kuma she su yi zafi, ba su so gaskiyan da ke ciki. To wanda suke son gaskiyan da ke ciki, in an ce maka Allah ya ce, Annabi ya fada, ya karatar, to shi kenan buƙata biya. Amma kai da ranka ya bata kamar an faɗi wani abu haka nan, to ka yi haƙuri ka tambaye kanka me yasa. Domin tun da an ce maka Allah ya faɗi, manzo Allah kuma haka ya koyar, to she kai fushi da malamin da ke fadiwa, to kagan kana fushi ne da Ubangiji Azza wa Jal da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kira na ƙarshe za mu ɗauka, kuma wasu na kira, muna ƙoƙari mu doki final call. Dubai ya kuna kira, amma kai da ka ka kira, muna rokanka ka yi haƙuri ka bari wanda ba doki kiran shi ba ya samu wannan final call. Ƙoƙarin da nake yi yanzu kenan, amma wasu kuma sun ki kira an doke su, su kuma sun kiya suna masawa washe su. To ni kuma ina masawa na ce ba haka za yi ba. Eh, ba haka za yi ba. Sai na cika alkawali mun ba wanda yake ba doki kiran shi ba. Don malam, kaga wani na nan za a kulle sauran kira na ƙarshe, sai ka gan shi ya kuke, alhali an doki kiran shi ya yi magana. To shi ne nike son su yi haƙuri. Akwai wani bawan Allah da muka taba shiri, ya ce wai ya kira namban kusan su 1000, Bai shiga, ina so ya ji muryan Dr. Idris Abdulaziz. To shi wannan bawan Allah mun ga alama yana cikin masu ƙoƙari su shigo. To gaskiya muna so mu ba shi dama, amma in ya fi karfinmu, bawan Allah nan kuma ka hakura, amma ƙoƙari muna yi domin mu yi adalci, mu yi balance. Amma ya fi karfinmu, a yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri. To wannan kiran nan ina ce ba za mu iya ba, domin sun ki bari mu doki wani ɗaya. Muka ce wai za mu yi anything longer, gaskiya ba za mu iya ba. Eh, wani ya buge shi. Domin shi yasa yanzu mun bari doctor ya summarize muna magana na ƙarshe, ya so mu sallama, domin nan ba mu gaskiya ba mu da control. Bismillah, doctor. Na'am, doctor.
Yawa, abin da faɗa shi ne kawai dukkan mu tare mu ji tsoron Allah. In gaskiya ta zo mana, mu yi ƙoƙari mu karɓe ta, ko wurin ɗan ƙungiyar mu ko ba ɗan ƙungiyar mu ba. Abin da ake buƙata dai ya zama gaskiya. Idan ya zanto gaskiya muke nema, to kaga alhamdulillah, duk wanda ya faɗe ta za mu karɓe ta. Ba ruwanmu da ƙungiyarsa, ba ruwanmu da kabilarsa, ba ruwanmu da ƙasarsa, ba ruwanmu da garinsa, ba ruwanmu da harshensa. Mu dai wato abin da muke nema gaskiya a wurin kowaye. To wannan shine zai taimaka ma addini, shi ma shine zai kawo haɗin kai, kuma shi ne kawo adalci. Saboda haka nan mutane su mu ji tsoron Allah baki ɗayan mu. In gaskiya ta zo mana mu karɓe ta. Tunda manzo Allah ya karɓi gaskiya a wajen shedan wanda ya fara kafirce ma Allah a sama, to kuma wurin waye ba za a karɓa ba? Kowa da karɓa wasu dai ba abin da mutum ya faɗa ya zama gaskiya. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon karɓan gaskiya a wurin kowa. Mr. Fuadu, Allah ya saka maka da alheri. Gobe in Allah ya kai mu, wannan matsalar da Najeriya take ciki ina insha Allah za mu tattauna kanta da izinin Allah, yadda za mu ba da dama mutane su shigo su dan ba da nasu contribution din. Kokari muke dai al'umma dai ta samu sauƙi akan waɗansu abubuwa da insha Allah. Allah ya saka lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Mr. Fuadu, sai gobe Allah ya kai mu. Na gode, na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kun ji Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, AKA Dr. Tauhidi, ya deliver once again. Waɗanda ba samu an doki kiranku ba, ku yi haƙuri, ya fi karfinmu. To yanzu da dakta ya sauka, ga wani kira ya shigo, shi da ya yi magana dakta, inda dakta yake ya ji shi. Bismillah, salamu alaikum, minti 1. Salamu alaikum. Na'am, ya suna, daga ina ke kira, ya sunanka? To malam daga Katsina, a dakta yanzu da ya sauka amma yana saulara yana jinka. Me za ka faɗi?
Alhamdulillah ma da aka ɗaga min kiran. Na dai ta daɗe ina bibiya gaskiya.
Na'am. Na'am.
Wato wani sako na so in isar zuwa ga dakta shine. Da farko ni ina zuwa shafin shi kawai in kalli abubuwan da yake yi ne, har ma in mai comment marar daɗi.
Na'am.
Sai na koma kuma idan kawai zo abin da zan je in rubuta domin Allah, kawai abin da zan je in rubuta Dr. Jaki in yo baya.
Subhanallah.
Sai na koma ina rubuta mai Dutsen Tanshi, sai na koma ina sa kawai he in kalla in shiru. Daga baya kuma kawai dai in sa mai Dakta ina suna na jin daɗi haka, in sa masha Allah in ta tahiya. To har ta kai ma yanzu tarin dakta bai wuce ni. Ba aƙidar shi nake ba, ba tahiyar shi nake ba, amma yanzu tauhidi domin Allah na same shi kuma ina mai fatan alkhairi.
Allah akbar.
Ka fahimce ni?
Na gane.
Abun mataki, abun mataki mataki ya taho. Da farko idan kawai na shiga shafin, kawai kalami ne marar daɗi.
Zagin shi kake yi.
Sai in mai comment. Yawwa. Da farko abu na gaya maka na ga sunan da nake gaya mai, na biyu kuma sai na taho sai in sa masha Allah. To gashi har na kuma ina sa abubuwa na jin daɗi wanda nake bibiya. To sai ta zama na ni huɗu ba shi ma ba ta wuce ni. Duk wani abu da zai ko tari ko tafsir ina da gaba ɗaya, har na wancan Ramadan ɗin da aka yi ta rigima a kai. Duk ina da shi a wayata yanzu haka. To shi yasa dama na yi ta ƙoƙari in ga na kira, na yi mai fatan alkhairi da sauransu. To kuma ba a samun ɗaga, kuma har aka yi min bayani cewa ai ga dalili. To alhamdulillahi dai.
Ya yana jinka, doctor yana jinka. Wannan sako kuma ya kai gare shi, ya yi magana kan abin da ka faɗi. Insha Allah.
To, alhamdulillah.
Mun gode maka. Allah saka da alkhairi. Masha Allah, kun ga mutumin kirki, bawan Allah. Da wai yana zuwa duk inda ya gan Dr. Idris Abdulaziz, yana zuwa ne kawai domin je zage shi, ya rubuta mishi commentin banza. Abin da yake yi kenan da shi gan kaman abin bai yi, domin karatun da yake ji bakin shi ya kaman gaskiya ne, shi dakatar bar wannan zage-zage da cin mutunci. Ba abin da shi da bakin shi ya kira faɗi. Ire-ire wannan wanda ya kiran ga suna da yawa. Akwai wanda ya ce mini wai kunya ya kama shi, shi bai faɗi ma abin na on the air, wai bai faɗi kan air, amma yana so da ya ce mishi yana a gaya ma doctor ya yafe mishi. Akwai su da yawa haka nan. To ka gani, wannan darasi ne ma waɗanda yake su yanzu suka so mai yi. Kaga wannan shi ya yi, ya ta yi, amma she tuba bari. To kai da ka so ma yin yau, darasi ne ka kuma ka bari, ka kai nisa da wannan abin. Ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne, bai da daɗi, bai da sha'awa, bai da kyau. Allah sa mu gane. Sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Muna ma Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi godiya, Dr. Tauhidi kenan, da ya zo ya deliver muna wannan episode number 2. Ya ba da more time domin yana da fair, yana so masu sauraro kuma su iya su kira a doki kiransu. Shi yasa ya ba da wannan dama, ya spend extra amount of time. To Allah saka da alkhairi. Allah kai mu kuma gobe lafiya, episode number 3. Episode 3 in aka buga ƙarfe 11 da minti 30 na dare agogo na Nigeria, agogon Ghana ƙarfe 10 da minti 30 on Qibla FM. Until wannan lokaci, ina ma dukanku sallama na musulunci, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.